Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Na ce duk wani jahilin da ya zage ni akan wannan abun, wallahi na yafe masa. Ka san dalili? Ka san dalili? Ba laifinsa ba ne. Su waɗanda ake ganin su malaman ne ma ba su san ma matsalar ba. Sai wani ya yi shiga kafafen rawar tsarabai ya ce, "Idrisu, ka ce ba ka son taimakon manzo Allah ko? To dan ubanka mu muna so." Na ce to na yafe maka, ba laifinka ba ne, wallahi na yafe maka. Ko an je gurin Allah ba na neman Allah ya kama ka da laifi, wallahi na yafe maka don ba laifinka ba ne. Shi wanda ya ɗora ka akai shine daƙiƙi, bai san ma maganan da ake yi ba, amma ya shiga rigar malanta da rawani yana zara idanu yana batar da mutane. Ko ba ka ba ne? A wala duk jahilai da suna zagin nan ba su fahimta ba ne. Da ya fahimta ba dai zagin ba. A Kano an gaya mun jiya ne ma ya faru. Wani alhaji ne, ina ji mai kuɗi ne ma. Akwai waɗanda suka zo nan Bauchi cikin malamai ɗin nan. Bayan sun koma, da ya je sai ya fushi da su. Wai dan me za su zo Bauchi su ƙarfafa mai zagin manzon Allah gwiwa? Ina jin haka akwai abin da ya saya musu ma irin na sauti na menene, sai ya ƙwace. Da shi kenan, shi ɗaya daga cikin malamin sai ya ce masa, "Me ka ce me na zagin manzon Allah?" Ya ce, "Shin ka ma saurare shi, ka ji abin da ya faɗa?" Ya ce shi ga abin da gaya masa cewa wani mutum ya zagi manzon Allah. Sai ya ce to dama yana da shi a wayansa, sai ya saka masa. Da ya ji sai ce, "Me zagin manzon Allah?" Sai ce babu zagin manzon Allah a ciki. Ce a kuma ka ce ya zagi manzon Allah, ina da zagin a ciki? Ƙarshe yana cewa da Allah ya yafe mu, a yafe mu, a yafe mu, a yafe mu, shi bai sani ba. To kaga wannan ɗora shi aka yi, ko ba ɗora shi aka yi ba? Kuma ya bar ka'ida babba da Allah ya faɗa cikin Qur'ani, ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Allah ya ce in aka zo muku da labari, kafin ku yi kunci ku yi bincike, saboda kar ku je ku faɗa ma abin da ba ku sani ba, ku zo kuna nadama. To abin da ya faru da shi kenan, ɗora shi aka yi, bai sani ba. Wannan shine matsalan, bai sani ba, ɗora shi aka yi wallahi. Saboda haka sai sa waɗanda suka zazzage ni, wallahi duk na yafe muku, musamman awwamu, gama garin mutane. Amma in malami ne sai mun je can, ko kuma shi da kansa ya ce, "A malam, da ban fahimce ka ba, amma na fahimce ka, kamun afuwa." Ba ne ya ce mata Allah ya yafe maka, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amma in dai jahili ne, ko baka nema ba na yafe maka, wallahi na yafe maka, ko baka nema ba, Allah, ko baka nema ba na yafe maka, yawa, ko baka nema ba, yawa. Malam, je ka karanta mana tambayoyi ka alƙamanta, ci gaba. Dala ku dan saurara ku ji. Ah, kun gani ko? Kun ga matsalar da muke faɗa ko? Kaga ya tabbata ko? Cewa yake mai tambayan, daidai ne, akwai wani amfani ne mutum ya ɗauki hoton wani babban malami kamar Ibrahim Inyas ya sa a motarsa ko a gidansa ko a rigansa da niyan cewan zai tsare masa wani abu? To yanzu Allah mu tambaye ku, su waye suke sa hoton malaminsu a jikin mota? 'Yan dariƙa ne ko? Suna sakawa saboda menene? A'a, akwai wani yaro ana ce masa Aliyu, dan garinmu ne. An ba shi motan wani a nan garin, yana tukawa suna kai shanu Abuja. Motan ina jin kanta ne ko irin menene ɗin nan, fakas ɗin nan. Hoton da yake jikinta Inyas ne a gaba da baya. Sun taho baro, ina jin kofan shanu ne nan da su taho hawan fan shanu ɗin nan da aka zo Bauchi. Motan sai ta yi kamar da ta yi hatsari, sai Allah ya tsaye da ita. Buɗan bakin wanda ke cike ce Inyas ne tsaye ya tare mu, ba dan da Inyas ba, ba dan da Inyas ba da mun mutu. Hotonsa kawai, billahi lazi ya hotonsa ne kawai. Sai za ko hoto kaga sun sa na Inyas, wala aqidan su zai kare su daga hatsari. To wanda yake da wannan aqidar, in kace ba a neman taimakon manzo Allah, ya za ku kare lafiya da shi? Hoton wani ne ma fa ya ɗauka yana ganin cewa zai iya.